Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Babu wanda zai kawo wani tunani mara kyau a kanmu, amma ya kika gani? Ƙwalla ta cika idonta tab, ta ma rasa me za ta ce gaba ɗaya. Ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ya ce, na yi miki alƙawari duk watan duniyar nan zan dinga ƙirga 20,000 ina baki. Kin ga na tabbata kafin mijinki ya dawo kin haɗa kuɗin kayan ɗaki. Kin ga ba ganewa zai yi ba tun da dama can ya gama lalube ki, ya kika gani? Tuni hawaye suka wanke mata fuska. Ta rasa wane irin zamani ne ake ciki wanda mutane ba sa jin tsoron Allah, ba sa yin taimako domin Allah. In dai wanda ke da matsayin ɗan uwanta ne na jini zai so lalata rayuwarta, to ina ga agent wanda ba su haɗa komai ba. Tambaya take yi wa kanta, wai me yasa maza suka mayar da kansu tamkar 'yan taure? Kabir ya kalli agogo a wayarsa yana cewa, lokaci yana tafiya. Na san magana nan tana da nauyi, amma zan ba ki dama ki yi tunani. Za ki samu ci da sha har ma sutura a gidana. Babu abin da zan yi miki, babu abin da ba zan iya miki ba. Duk abin da kike buƙata kawai ki sanar da ni. Sannan wannan ba wani abu ba ne mai wahala. Da safe idan ta tafi gantalin koyarwarta, ni kuma sai na dawo gida kamar ƙarfe 10 haka, mu samu ko minti 30 ne. Ta ce, Yaya Kabir, mayar da ni gida. Ya tashi motar yana cewa, mu je ki siyayya ki zaɓo kayan bacci masu kyau. Takaici ya hana ta cewa komai har suka ƙarasa babban shop ɗin. Duk yadda ya yi da ita fir ta ƙi fitowa daga motar, sai shi ya shiga ya siyo mata kayan, wanda yawancin riga da wando ne, da riga da siket na roba, sai atamfofi kala uku da ƙananun abubuwa irin su tawul, soson wanka, brush da saitin man shafawa da sabulai. Haka dai kaya rigijib ya kawo mata, sai ta kasa yi masa godiya, tunda zuwa yanzu ta fahimci ba don Allah yake yi mata ba komai. Da suka dawo gida sun tarar da Nawwara a falo. Ta yi mamakin ganin shi ne ya riƙo kayan ba Nuratu ba. Sannan ba ta ce komai ba, ta wuce ɗakin shi ma. Sai da ya ji ‘yar fargaba. Nawwara ta ce, lafiya kuwa? Na ga ranta a ɓace. Ya ce, wallahi wani ne ya biyo mu wai yana son ta. Na faɗa masa mata aure ce. To shi ne fa a mota har da kukanta tana cewa ban da ƙaddara da tana tare da mijinta, ai da wani bai ganta ba ma ballantana ya ce yana son ta. Nawwara ta yi murmushi ta ce, Nuratu kenan, ni dai ban ga abin fushi a nan ba. Ya ajiye kayan, ta ɗauka ta duba tana cewa, an samo kore? Ya ce, to ina ma ta bi ta kan wani kore. Lokaci ɗaya fa ta birkice mini kamar mai aljanu. Nawwara ta ce, to Allah ya kyauta. Ta kwashe kayan ta miƙa mata ta tafi ɗakin mijinta. Nuratu ta zauna tana ta tunanin mafita. In dai wannan manufar ce ta saka Yaya Abdul ya nemi ta zo ta zauna a gidansa, to kuwa gara ma ta zauna a gidansu Abdul ɗin. Ba ta fatan ta sake aikata wani kuskure akan wanda ta yi zina babban bala'i ce. Gashi ta sanadinta ta aikata hakan sau ɗaya ta shiga masifar da take nema yi wa rayuwarta juyin waina cikin baƙar tanda. Lallai gidan Yaya Kabir ba wajen zamanta ba ne. Ya zama wajibi ta tattara ta koma inda ta fito. Bayan ta gama shirin bacci sai ta ɗauki wayarta ta kunna data.
Ta yi wa Abdul sallama ta gaishe shi, sannan ta ce, "Na sauka lafiya tun ɗazu, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya." Yana dubawa sai ta ga ya fara typing. Daɗin zai kula ta da kuma fargabar abin da zai rubuto suka dira a zuciyarta lokaci ɗaya. Yanzu har tana fargabar jin furucinsa a kanta saboda baya faɗa mata magana mai daɗi. "Ke da waye yanzu a ɗaki?" Abin da ya rubuto kenan. Ita ma rubutun ta yi masa. Ta ce, "Ni da kewarka ne. Ka san gidan babu yara, ni kaɗai ce a ɗakin da aka sauke ni." Ya ce, "Za ki iya yi mini bidiyon kanki a halin yanzu?" Ta ce, "Gaskiya ba zai yiwu ba saboda wayar babu flash." Ya ce, "To gobe da safe ki yi mini bidiyon jikinki. Ban ce ki saka kaya ba saboda ina buƙatar ganin halak ɗina." Sai da ta ji gabanta ya faɗi. Da ta karanta, ta sake maimaita karantawa. Ta yi mamaki tunda ta ga yana ta nuna rashin damuwarsa a kanta. Sannan ma ta lura kamar dole ce ta saka ya yarda da aurenta. Amma har a ce yana jin kewarta da ta kai har yana neman ganin ko da hoton jikinta ne. Ganin ta duba saƙon ba ta ce komai ba, ya sake rubutowa, "Ko ba zan samu ba ne?" Ya rubuta, ta rubuta, "Masha Allah, Allah ya kai mu gobe." Ta ma rasa ta ina za ta fara wannan abun da ba ta taɓa yi ba. Amma ta sani a yanzu Abdul mijinta ne, wannan ba haramci ba ne ya nemi ta aikata da ya nemi ta aikata ba. Sai dai tana jin nauyi kuma ta ga abun bambara ƙwai, wai namiji da suna Hajara. Tana cikin duba saƙonnin sai ga saƙon Yaya Kabir ya shigo sticker. Ya turo sticker ya turo mata da mace da namiji rungume da juna. Sannan ya yi gajeren rubutu ya ce, "Zan kwana da kewarki." Don takaici ba ta san sanda hawaye ya sauko mata ba. Ta kashe datan ta kwanta tana jin zuciyarta babu daɗi ga kuma rashin natsuwa a tare da ita. Ta san a yanzu idan ta ce za ta koma gida ba ƙaramin yaƙi ta ɗauko ba tsakaninta da Baba. Da haka ta yi bacci kanta a cushe. Washe gari da sassafe ta ji motsin Nawwara ta fito ta gano ta a kicin. Ta shiga ta gaishe ta sannan ta fara taya ta aiki. Suna gama komai ta koma ɗaki. Sanda suka fito karyawa, Nawwara ta zo ta kira ta ta ce, "Anty, sai anjima zan karya," saboda ko ganin Kabir ma ba ta son yi. Bayan sun gama karyawa, Nawwara ta leƙo tana ce mata, "Za mu tafi." Ta ce, "To anty, me za a dafa muku kafin ku dawo?" Ta ce, "Ki dafa duk abin da kike ra'ayi, sai mun dawo." Ta ce, "A dawo lafiya." Bayan sun tafi ta fito ta ci abinci, ta yi wanke-wanke, ta share gidan, ta gyara komai tsaf. Maganar Abdul tana maƙale a zuciyarta. Don haka ta tashi ta yi wanka. Ba ta ji a zuciyarta za ta iya yin bidiyon kamar yadda ya ce ba. Don haka ta yanke za ta saka rigar bacci. Sai kuma ta tuna ba ta da wata rigar bacci. Rigunanta mara nauyi ne ma duk sun tsufa sun ji jiki. Ba za ta iya yi wa miji kwalliya da su ba. Ta tsinci kanta da duba ledar kayan da suka siyo jiya. Ga kayan bacci nan kala uku ciki har da wata riga ta net mara kirki sosai. Sai ta saka ta ɗauki kanta a hoto. Ta kunna data sai ga saƙon Kabir ta fara cin karo da shi. Alama tun jiya ya turo don cewa yake yi na zo na taya ki bacci. Ta yi tsaki ta shiga lambar Abdul. Ta yi sallama ta gaishe shi sannan ta tura masa hoto da ta ɗauka yanzu. Yana dubawa ya ce, "Menene wannan?" Ta ce, "Ba zan iya yin hoto babu kaya ba." Ya ce, "Amma za ki iya ba wa wani kanki ai ko? Kuma bidiyo na ce sannan ina son ganin fuskarki sosai a bidiyon." Ta sauke gwaron numfashi sai da ta kasa cire rigar. Don a ganinta rigar nan ta jikinta da ita da babu duk ɗaya suke. Ta yi bidiyo a haka da rigar ta tura masa. Tana turawa ta ajiye wayar tana jin babu daɗi. Duk da ba haramun ba ne. Sai can anjima ta ɗauki wayar domin ta ga amsar da ya bayar. Jikinta ya yi wata mummunar bugawa ganin kamar mutum biyu ta tura mawa. Da sauri ta kalli lambar Yaya Kabir wanda har saƙon ya nuna blue tick alamar ya gani.
Ta miƙe tsaye ta ɗora hannu a kanta. Ita ma ta manta da ana delete, saboda haka yadda kanta ya ɗauki zafi, salati kawai take jerowa. Wajen minti 5 kafin ta dawo cikin natsuwarta, ta zo ta goge da sauri. Kabir wanda daɗi ya gama rufe shi, don wannan alama ce take nuna masa ta gama amsar tayinsa. Tuni ya tura zuwa laptop ɗinsa don ya more kallo da kyau, saboda haka ko da ya ga ta goge bai wani damu ba, sai ma sticker godiya da ya tura mata. Shi kuwa Abdul a nashi ɓangaren yana kallon bidiyon zuciyarsa tana tafasa, wani kishi yake azabtar masa a zuciya. A fili ya ce, "Nuratu, insha Allah wannan bidiyon sai ya zama silar shigarki ƙunci na har abada. Wannan bidiyon sai ya hana ki zaman aure, sai kin dawwama a gida, kin tsufa, kin mutu babu aure, babu ɗa, babu jika. Wannan ce hanya mafi sauƙi da zan rama cin amanar da kika yi mini." Nuratu ta zauna ta yi shiru, gabanta yana tsanantar faɗuwa. Duk da ta goge bidiyon da ta tura wa Kabir, amma ba ta samu natsuwa ba. Ta sake kunnawa ta kalla, sai da ta runtse ido. Tunawa da wanda ba muharraminta ba ne fa ya ganta a wannan yanayin. Allah ma ya taimaki akwai figigiyar rigar don ta tare wani abun. Hawaye ya sauko mata, ta rasa ma me Abdul ya nemi ganinta a haka. A ganinta wannan ba zai sama masa natsuwa ba, ai sai dai ma ya shiga rashin natsuwa. Wajen 12 ta tashi ta ɗora musu girki, a sanyaye take yin komai har ta gama, ta koma ɗaki ta yi sallah ta kwanta. Tana jin dawowar Nawwara ta ƙi fitowa, da ta leƙo ɗakin da take sai ta yi kamar tana bacci saboda ba ta so a ganta a gane tana cikin damuwa. Can wajen la'asar ta kunna data, sai ta ga har lokacin Abdul bai ce mata komai ba. Ta yi masa sallama ta ce, "Ka ga bidiyon ba ka ce komai ba, ko dai ban yi kyau ba ne?" Ya ce, "Ai ba ki bi umarnina ba. Wannan rigar ta mene ne? Har ni ina matsayin mijinki zan nemi abu ki tsaya kina yi mini yanga da wani jan aji? Ni ba a haka na ce ki ba, saboda haka ko kalla ma ba zan yi ba, ballantana ki burge ni." Ta sauke ajiyar zuciya sai ta kasa ce masa komai. Ya sake rubutowa, "Amma kin iya nuna wa wani, sai ni da na biya sadakinki za ki ji kunyata ko? Na gode, ki goge abinki ba na buƙata." Ta ji kamar ta yi kuka, ta ce, "Don Allah a yaya kake so na yi? Wallahi ni kaina kunyar kaina zan ji. Na zauna babu komai a jikina na yi maka bidiyo?" Ya ce, "Ina mijinki za ki ji kunyata? Ashe ma babu amfanin auren in dai ba za ki iya rage mini zafi ba." A sanyaye ta yi masa voice ta ce, "Yaya Abdul, ba haka ba ne wallahi. Kunyarka kawai nake ji, amma zan yi tun da ka fi son haka. Ina jira." Abin da ya rubuta mata kenan. To mutane na, mu numfasa a nan. Ko kun hango girman matsalar da Nuratu ta jefa kanta kuwa? Shin da gaske Abdul zai iya take ƙauna ya aiwatar da furucinsa a kan wacce ya fi so duk duniya? Ashe ƙauna tana rikida ta zama ƙiyayya? Ya Yaya Kabir zai yi da wannan bidiyon? Shin zamanta a gidansa zai yi tsayi ko ɗan lokaci ne? Na ba ku satar amsa. Nura zai ta aure-aure a wannan labarin, amma a ƙarshe ya zamansa da Hassana zai kasance? Akwai tarin kadarori a kan Nuratu, ku dai kar ku bari a yi babu ku. Yaya Nuratu za ta yi da Baba idan ya fahimci cewa zaman da take yi a cikin gidan Yaya Kabir ba ta jin daɗi bayan sharuɗɗan da ya gindaya mata? Kun manta halin da Nawwara za ta shiga bayan ta daɗe da kawo 'yan aiki har mutum uku sun kasa zama a gidanta sakamakon mijinta manemin mata ne, amma hakan ya sa babarta ta ɓoye mata? A gaskiya iyayenmu ba mu da abin da za mu gaya musu, sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Duk duniya ba mu da wanda ya fi su. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu ku ji yadda zamansu ya kasance a gaba. Mun gode.